Gaskiya mai gari, muna cikin wani hali.
Allah
Muna yanayi a ƙasan nan, a ce wai ɗan abu da za ka ɗan samu ka ɗan sa a cikin a bakinka ya ɗan gagare ka.
Ko malima?
Eh. Kai,
Malima, abin nan yana faruwa wallahi.
Wallahi abun sai
Dan ni kaina nan yanzu da kake gani, a ci yanzu rashi in aka yi ma rashi ga rashi aka yi maka, amma abu yanzu ya zarce misali. Nan da Daura zuwa da dawowa Daura sai da na kai jaka 10.
Mai gari, za ka kashe.
Ah, gaskiya.
Da a da lokacin da na sani, jaka 3 ne muke zuwa nan da Daura mu je mu dawo ma.
To yanzu abin ya fi haka. Yanzu abin ya fi haka.
Ya fi. Na san ya fi. Akwai wani labari da zan baka yanzu.
Na.
Kaga ba kwarin bulo nan ana aiki ba?
Naji.
To yanzu aikin gaba ɗaya baya samuwa, ya gagara. To ka gani me ya kawo wannan? Tsadar rayuwa.
Gaskiya fa.
Irin mutanen nan masu he sun je sun fita sun nemo za a ci a gidansu.
Na'am.
Akwai wani labarin bawan Allah da zan baka yanzu.
Na'am.
Ya fita bai samu ba kwata-kwata, ba aiki.
Na'am.
Ya rasa abin da zai ci, maƙotan ya san iya su taimaka mai, ya shiga gida.
Allah.
Ita iyalin ta yi hiru, ga yara ƙanana.
Allah sarki.
Sun tsaya sun yi hiru suma. Ya shiga gida abin idame sai ya fito bakin ƙofar gida ya zauna.
Na'am.
Zaman da zai to uwar gidan sai ta ga to mai gida ya fita. Uwar gida ta ce ta tahi ƙaramin yaro, ta ce a cikin 'yan autan yaran.
Na'am, yaran ya mai gida.
Mai gida yana ƙofar gida ya yi tagumi shi ma.
Na'am, Allah sarki.
Yaro sai ya fito. Da yaro ya fito sai ya zo sai irin ya taɓa uban nan ya ji. Na taɓa ka da alkhairi mai gari, ina tuba.
Yawwa.
Sai
Allah ya taimake ka, ranka ya daɗe.
A'a.
Allah ya ƙara martaba, ranka ya daɗe.
A mai anguwa ili Lafiya kai mana irin wannan shiga haka?
Yallaɓai mai gari. Lafiya ƙalau yallaɓai mai gari, wani labari ne na zo da shi yanzu. Dan na zo zan muto.
Na'am, ina jin.
Ban tsaya na duba ba sai na ji ana cewa an kama yara sun saci masara wajen goyo 70, yallaɓai, ranka ya daɗe.
A yanzu haka a garin?
A yanzu a haka a garin nan yallaɓai, tana nan maganan nan tana nan tana yawo. Ranka ya daɗe. Amma goyo 70 ɗin nan, ranka ya daɗe, ina so a taimaka mana dokan nan a tsaurara ta.
Na'am.
Ranka ya daɗe. Yanda aka ce 10,000 goma nan ta koma 15. Wallahi ka a raga wa iyayensu yallaɓai. A tsaurara dokan nan. Dokan nan ni na fi so ta tafi ka raga wa iyayensu.
Mai unguwa.
To ranka ya daɗe, ma liman, kana ganin dai abun nan da yake tafiya a dai rayuwar nan an shige ta. An yi dokan nan amma saboda an raina mai gari, liman, an ƙi jin dokan nan. To mai gari, ka tsaya ka tsaurara dokan nan saboda mu duk inda za a je mai gari muna bayan ka akan wannan doka.
Za ka ji mai unguwa, ba haka ake ba, tsaya a binkita yaran suwaye sai a san yacce za a abun nan.
To ai ko ma yaran su waye ma liman, ai iyayen nasu suna kallon su. A tsaya wannan abun
Yanzu kai da kaji ka san yaran, ka gane yaran wajen waye?
Mai gari, ban kalli yaran waye ba saboda tunda na ji labari naga kuma ya kamata in maza in garzayo fada in zo in bada wannan batu.
To ya kamata.
Yara haka wannan tsada ta rayuwa a haka ana wannan aiki, wannan rayuwa haka ko kai ke sallama ba zai iya ba ke. Mai gari yana ina? Ana sa ma dai mai garin yana komai tsada a wannan rayuwa haka, haka ake yi. Masara tsada, wannan masu hula tsada, komai tsada. Salamu alaikum. Yanzu mai unguwa, mai gari, masara fi maganin feshi tsada, huɗa tsada, yan kwadago tsada.
Hattara dai sarkin noma, hattara sarkin noma.
Hawa mai unguwa, abin ya yawa, abin ya yawa.
Hattara sarkin noma.
Alƙara mai gari lafiya, alƙara mai gari
Ya aka yi ne? Me yake faruwa ne?
Lafiya. Masara da yara sun kwada ta kai goyo 80.
Malam Ya'u sarki. 80?
Tun ɗazu na riga na gaya wa mai gari wannan magana. Shi yasa na ce da kai ka dakata.
Eh, ai karka da malam Ya'u sarkin noma, dama wannan magana tuntuni mai anguwa ya kawo mana ita. Tuntuni ya kawo mana ita, amma kai ka san yaran?
Ina godiya gari, na san yaran dan har da muji dan wajen malam, dan wajen mai unguwa.
To ke gaya ma mai unguwa iri ko a dama an ce ka faɗa alkhairi ko kai shiru. To ka ji har da yaronka.
To kai ka ji mai anguwa Ilo, ka ji abin da kuma yanzu abin yanda magana ta kasance. To yanzu ya yanzu wacce shawara ka yanke kenan? Ya kake so a yi?